Ina mana duka barka da zuwa, ina cewa assalamu alaikum warahmatullah. Farko mun ziyarci wannan babban masarauta ta Fanshin don girmamawa da kuma cikakken tarihi da muke da shi na masarautar nan. Masarauta ne mai son al'umma, mai son talakawanta, mai kuma ƙoƙari akan wanzar da zaman lafiya. Wanda suke mazauna wannan wuri shaida ne akan haka, kuma har waɗanda suke waje in suna da alaƙa da mutanen Fancin suna da masaniya akan irin yadda wannan masarauta take rungumar talakawanta kuma take iyakar ƙoƙari akan wanzar da zaman lafiya. Sai muka ga aikinmu da na masarautar nan iri ɗaya ne, mu ma abin da ke gabanmu shine wanzar da zaman lafiya. So muka ce idan muka shigo jihar Filato bai kamata mu fara kalma ɗaya ba sai mun zo masarauta mun yi gaisuwa, domin za mu ɗora aiki ne akan wanda suke kai. Duk mutumin da ya zo da batun zaman lafiya, to yana ƙarfafa ma hukuma ƙarfi ne da kuma masarauta, saboda kullum abin da ke fatan masarauta ta kirki irin wannan shine ya za a yi al'umma su zauna lafiya. So na farko muna fatan alkhairi ga wannan masarauta, Allah ya ƙaro mata zaman lafiya, ya ƙaro kwanciyar hankali, ya kawo arziki mai yawa, ya kuma taimaki wannan family gabaki ɗaya, ya kuma kawo mana zaman lafiya a wannan yanki na Fancin da Filato da Najeriya da sauran ƙasashe gaba ɗaya. Sannan kuma muna roƙon mai martaba sarki ya samu a cikin fatan alkhairi na wannan aiki da muka sa gaba. Ba mun ɗauko aiki ne mai alaƙa da cewa wai musulmi ko kirista, a'a, muna magana kan ɗan adam kawai. In kai mutum ne, to muna fatan ya za ka yi ka rayu ka zauna da sauran al'umma lafiya don ka ciyar da kanka gaba kuma ka ciyar da ƙasar ka gaba. Domin daga lokacin da babu zaman lafiya, an daina tuno kowane abu sai zaman lafiya. Ko ana cikin wata hulɗa ta ci gaba, to rashin zaman lafiya yana sa in ka kai percentage 99, to ka dawo zero farko, saboda rashin zaman lafiya ya maido ka zero. So babu kuma mai fata ya fara tafiya ya kai 99 yana jiran 1% a ce kuma ya dawo zero. To rashin zaman lafiya shi yake kawo wannan. Yau rana ɗaya, hatta 'ya'ya da mata da ba a samu rana ɗaya, ba yadda za a yau ko kai waye ka ce yau ɗin nan saboda kai mai kuɗi ne, yau za ka yi aure, yau za ka haihu, baka isa ba. So amma hatta family, rashin zaman lafiya yana raba ka da family ɗinka, a zo ka tsira da kyal a ce da matanka da 'ya'yanka duk an gama da su. Saboda haka in ka je komi gare ka baka iya mai da wannan abu. Saboda haka kenan wajibi ne duk mutum ɗan adam mai hankali ya kamata ya tuno cewa ba wani abu mai muhimmanci fiye da zaman lafiya a wurinsa. Saboda haka wannan abin shine abin da ke tafe da mu, kuma muna ma wannan masarauta fatan alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.